Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Batun dukan da Sadiya Haruna ta yi wa yaya Best Choice, Soja Boy ya janye kudurinsa na ta'ala ya aika sako ga Ali Nuhu da Rahama Sadau. A ƙarshe dai, Soja Boy biyu bayan zafafan lakcoci da malamai suka fara yi masa, wasu ma a huɗubar Juma'a, ciki kuwa har da wannan babban malamin Sheikh Ahmad Guruntum da Adam Abdallah na Kano da sauransu. Ƙarshe Soja Boy ya fito ya bayyana janyewarsa daga sakin waƙar da azumi. Ya ce ya bari sai bayan sallah. Duk ba fasa sakin yayi gaba ɗaya ba, amma wasu na nuna jin daɗin su, yayin da wasu ke bayyana gazawarsa. Da ya ce zai iya fito na fito da addinin Allah da masu zagin sa duk da janyewar da yi.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum. Ina mana barka da shan ruwa na 1 ga watan azumin Ramadan. Alhamdulillah kasiran da Allah ya nuna mana wannan watan lafiya. Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Jama'a, na zo ne da sanarwa akan wannan waƙar da nace ina son in saki, wanda ya kamata in sake shi 10 ga watan March, wanda ya zo daidai da 10 ga watan Ramadan. Hakan ya zo ne akan dubawa da kan sana'ata, but na fahimci cewa a matsayina na musulmi it's kind of too harsh. Wato bidiyon zai zama too harsh akan wannan watan. Saboda haka na haƙura, na saurari shawaran ku, na ɗauki shawaran ku, kuma insha Allah ba zan saki waƙan ba sai sallah da kwana 7. Bayan sallah da kwana 7 za mu saki wannan waƙan a YouTube channel ɗina mai suna Soja Boy, insha Allah. Amma dai yanzu za mu je mu ci gaba da istighfari kamar yadda aka ce a yawaita ibada a wannan watan. Mu je mu ci gaba da yawaita ibada. Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan watan lafiya. Ma'assalam.
Sai dai sanin kowa ne ko me yasa Soja Boy janyewa ba shi da alaka da wa'azi, domin ba irin nasiha da wa'azi da tsoratarwa da ba a yi masa ba, amma ya kunnen uwar shegu. Ƙarshe ma ya ce a daina kawo masa abin da ya shafi addini a cikin harkar sana'arsa, wanda wasu addu'a ka Allah ya bashi ikon ganin tsakiyar azumin masu ke da sauran munanan addu'o'i da aka dinga yi masa. Game da wani bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta kuwa da aka Sadiya Haruna tana dukan wata da aka bayyana ya Best Choice ce. Lamarin ya zo da rudani domin abubuwa da muka fahimta da bidiyon bayan sa aka yi wannan faɗa ba. Ya faru ne tun watan da ya gabata, wanda tun a lokacin ake ta zancen abin, amma rashin ainihin bidiyon sai labarin abin bai watsa kamar yanzu ba.
Fita Fati, ki fita, ba na son magana, ni hankali na a tashi, ki fita. A ce muku ku fita kuma ki
Kin kara komowa ne ko?
Komowa ta yi mana, idan ba komowa ta yi ba ya za a yi kuma sun tafi kuma ita kaɗai ta kara zuwa? Ki fita ki bar mana gida. Na ce miki ki fita.
To me yasa zaki kawo min wata a gidan?
Tsaya, zan miki rashin mutunci idan baki.
To me yasa zaki ja kishiyar ki kata a gidan?
Ki fita ki bar.
A'a, ki tsaya mu tambaye Me yasa zaki jawo kishiyanta?
Ya za ta zo min da kishiya?
Ki tsaya.
Wallahi zan ci turun uwarki idan ina ce a'a. Ki fita. Fita da ki da kuka zo min.
Wallahi ba lafiya ya kasu ba. Wallahi ba lafiya ya kasu ba. Me kuka zo ku yi ku faɗa?
Na kalla ita zan ci uwa ta ba ke ba. Fita gidan nan. Ki fita ko
To me yasa kika kaya ku sai ki
Kuma ita kaɗai ta kara zuwa, ki fita ki bar mana gida. Na ce miki ki fita.
To me yasa zaki kawo min wata a gidan?
Tsaya. Da kuka zo min.
Wallahi ba lafiya ya kasu ba. Wallahi ba lafiya ya kasu ba. Me kuka zo ku yi ku faɗa?
Na kalla ita zan ci uwa ta ba ke ba.
To na ransa da Allah, Sadiya Haruna yanzu kan sai dai mu ce a kai shi sakatire. Har ga Allah, abunan yana yi wannan ya wuce gona da shuka wallahi. Wannan wani masifa ne wannan. A sai sa kullum ana yin sakin karin. Haka na dukan yayan mijin karin. Subhanallahi, la hawla wala quwwata. Wannan gaskiya wannan baka da tarbiyya har ga Allah. In dai har wannan da gaskiya ne, wannan yayan mijinka ne ko kuma mijinka din wannan ka bige shi ne. In ni ne, na ransa da Allah, ni ne bai coyi wannan in na zo wannan idan ban hada kai da kai da lalungurin gaba ɗaya na daga sama na buga ko kasa ba shege nake. Alkuran na ransa da Allah. Wannan ba tarbiyyar Maiduguri ba. Kun yi abu a fara Maiduguri mai wannan ba tarbiyyar Maiduguri ba ne wannan.
Da fara dai an ji Hassan Makeup yana jinjina mata a lokacin, gami da ƙara mata ƙarfin gwiwar cin uban duk wacce ta sake zuwa gidanta ta ce za ta kawo mata zancen banza.
In faɗi, dole in faɗi.
Ai albishirin ki Sadiya, wallahi wallahi ko ala dolan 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 dole dole sai sun kashe miki arbi. Ala dolan dole sai sun kashe miki armi. Duk uban da ya shigo cikin gidanki, na rantsi da Allah kishin da kika mata kaɗan ma kika mata. Duk wanda ya shigo cikin gidanki, wallahi rihe gidan dama na gani karanki ai ya taya ki tarayya. Wallahi wallahi kaɗan kika yi mata. Kuma duk wanda zai shigo gidanki akan ya zo gidanki tada miki hankali babu gaira babu dalili, kawai haka so ake a tada miki hankali haka kawai. An ga cin wutar ga harkar kowa, harkar gaban ke kasuwanci ke, kuma Allah ruwa miki asiri, kuma kuna zaman lafiya da ke da mijinki, kawai ake so a tada miki hankali. Wallahi duk mace da take ta shigo cikin gidanki, raba mata kai gida biyu. Wallahi raba mata kai gida biyu, na lahira yi ta jin daɗi. Kuma kin mun daidai, ashe kina da ƙari Sadiya. Wallahi wannan bugun da kika mata ya bugu, ya bugu sosai wallahi. Ina da mace baiwa Allah ku zo ku tada mata hankali babu gaira babu dalili haka kawai banza banza, kaɗan ma kika yi mata, kuma kin mun daidai.
Wanda kuma Sadiya Haruna ta yi masa tsokaci da cewa gobe ma idan aka ce mata ta ƙara zuwa gidana ba za ta zo ba. Ni yanzu bana faɗa a social media, idan mutum ya cika kawai mu haɗu a zahiri. Zai gane na ci suna na Halima ta Sadiya, uwar gida a gidan Best Choice. Inda shi ko ya ƙara jinjina mata gami da cewa ai goben aka ce ta dawo ba za ta ƙara dawowa ba.
Sadiya ta ce goma aka ce bata zo ba ta zo, wa ya aike ta ta zo? Kin kusa kashe tan gakare ya zo ta yaki kuka ci buru uba ta a cikin gidanki ta kawo miki hari wa ita nan ta zo a yi faɗa ne. Ka Sadiya kin iya bugu wannan mata, ai ta bugu ko an ce ta zo ba ta zo sai ta ba wani labari.
Daga ɓangaren Dadi Lola, shi ƙoƙari ta batun yayi lokacin da bidiyon bai fito ba, inda ya bayyana ƙarya ne ba wacce aka daka, kawai dai Sadiyan neman trending take yi, ta ƙirƙiri labarin dan a yi tabbatinta. A cewar Dadi Lola, tun satin da ya wuce kafin dukan aka sake ta, wani gidan nata aka je.
Kai gaskiya kin ci kamar ƙarshe ke dai dole sai kin yi trending. Wai an mata duka an da kyawa. Baran gyara zama. Wallahi babu wanda aka daka. Na rantse muku da girman Allah babu wanda aka daka. Idan kuma tana musu Ubangiji Allah in ni ne ƙarya ya fada kaina, Allah ya tsine mai ƙarya tsakanin da ita. Babu wanda aka daka, na rantse muku. Yanzu da aka yi sati da sakantan za ta je gidanki ta yi mi? An sake tun sati ɗaya da ya wuce. Fin sati ma yanzu aka sake ta, kuma ke kina wani gari tana wani garin daban. Ta ina ta bi ki fiffike ta zo garin, me za ta zo yi a wurinki? Kin rasa dai makafa, kina neman abin da zaki ki trending. Kullum sai neman trend, to trending ma yanzu an ba trending da kowa, yanzu an koma da abokanayen zama. To ai shi kenan, wallahi babu wanda aka daka. Ku daina biyan mu wayannan munafakan wawaye, ba trending ne. An ki a ba su abin da za su yi trending kwana biyu ne. Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Dan Allah ku bar mu, muna fama da jimame. An sake bawan Allah. Ya fita zai huta, zai sha iskan duniya, kuna dama mu da wani wannan na iskanci da wani menene kuma da baku 2K 3K kuna ta video akan banza. Babu wanda aka daka. Yanzu automatically ita ce kadai matarsa, wancan dai ta kita ce ba ta so, kuma an sauwake mata ta huta. Wallahi duk abin da kuke gana duk wallahi ƙarya ne. Tun yaushe ta ce ita ba ta son wannan, aka sauwake mata ya gaba tana gidansu. Ku bari a dinga misleading ɗinku. Top ɗi lallai kam. Yau ba da lokacin mahaukata ne suka ba na son dinga kula wayannan sun mun not we na 2025 ka ta kullum a ce ana gaba ana dawowa baya. A je can a wannan. Na faɗa a sa min gas, ƙarya take yi. Dan ubanta idan ba ƙarya ba ne ta fito ta ɗauki Qur'ani gobe ta rantse, ta dafa ta rantse ta ce ta zo gidan ta da ke ta. Ƙaryan banza ne wallahi.
Kuma dai menene, yanzu ta tabbata an yi dukan, kuma tabbaci ya ƙara tabbata akwai yiwuwar an yi sakin tunda har ta kai ga wannan mataki. Da fatan Allah ya kyauta. Daga masana'antar Kano kuwa, jarumi Mato Yakubu da aka fi sani da Malam na Ta'ala a shirin Daɗin Kowa ne, ya aika wani muhimmin sako ga jarumi Ali Nuhu da Rahama Sadau a matsayinsu na shugabannin da ke da mukami da ke kusa da gwamnati. An yi wani taro a hukumance da aka gayyaci manyan 'yan fim da mawaƙa, aka yi wani abu da bai yi masa daɗi ba, inda ya ci gyaran su ya kuma ba su shawara yadda ya kamata a ce sun yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wani takaitaccen bidiyo nake so na yi, kuma dalilin da yasa nake so na yi wannan magana a social media saboda labarin ya isa inda nake so. Shawara ce muhimmiya. Idan ba na shiga social media na yi wannan bayani ba, to ba mamaki labarin ba zai kai inda nake so ba, ko kuma wanda zan yi don su idan na buga waya ba lallai ne su ɗauka su fahimce ni ba. To magana nake so na yi akan kai Sarki Ali Nuhu da ke Rahama Sadau. A Rahama Sadau, Allah ya miki arziki, kuma sanadin Kannywood kika yi arziki.
Sarki Ali Nuhu, Allah ya maka arziki sanadin Kannywood kai arziki. Saboda haka wani abu ne na gani abin da ya ban mamaki kuma ya ban takaici. Kun yi taro a Abuja wanda na je wajen wannan taron, wanda ni Ali Jita ne ya gayyace ni na je wannan taron. To saboda haka akasarin mutanenmu 'yan Kannywood idan suka tashi suka zama wasu suka ƙoshi suka yi gyatsa, to suna manta baya. To Bahaushe ya ce idan gaba ta yi kyau kar a bari baya ta ɓaci. Rahama Sadau, duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Allah ya miki. Duk abin da ake nema a rayuwa na duniya Ali Nuhu Allah ya maka, kuma sanadin mai sanadin dai Kannywood. Kannywood ɗin dai ita ne ta kai ku wannan matsayin. To abin da ya ban mamaki, an yi taro a Abuja, ni na shiga inda aka yi wannan taro. Saboda haka na ga abubuwa iri-iri, kuma taro ya yi taro, kuma abu ya ƙayatar. To amma abin da bai burge ni ba, kar ku manta muna da mawaƙa a Kannywood wanda kai Ali Nuhu ka ci arzikinsu, ke Rahama Sadau kin ci arzikinsu. Idan kuma baki ci arzikinsu ba, wani producer wanda yake tare da ke ya ci arzikinsu. Saboda haka abin da ya ban mamaki, idan za a yi taro irin wannan, ya kamata Ali Nuhu ka ba wa Rahama Sadau shawara, ko ke Rahama Sadau ki ba Ali Nuhu shawara. Ya kamata ku haɗu. Ina Sadi Sidi Sharifai, ina Mudamsir Kasim, ina Musbahu M Ahmed, ina Adamu Hassan na Gudu, ina Mahmud na Gudu, ina Abakar Sani, ina Sani Hassan, ina Gali DZ, ina Galin Moni. Idan ka dawo kan mata, ina Maryam Fantimoti, ina Hadiza Mai Kano, ina Maryam A. Baba, Maryam Sangandale, ina Hauwa Warure, ina Zuwaira Ismail, ina Najata Annabi, ina Usainin Danko, ina shi kansa Ibrahim Dankon. Ya kamata a taron da za ku yi Ali Nuhu da Rahama, waɗannan mawaƙan duka da na irga sun yi waƙoƙi kuma sun ba da gudunmawa, kuma duka kun hau waƙoƙinsu kuma kun yi alfahari da waƙoƙinsu. Idan ba ku yi ba wasu yaranku sun yi, idan wasu yaranku ba su yi ba wasu daraktocinku sun yi, in wasu daraktocinku ba su yi ba wasu producers sun yi, amma sai kuna ganin kamar zamani ya ajiye su, saboda haka kuma sai kuka ajiye su. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sai tuna baya shine roƙo. Waɗannan mawaƙa da na irga, billahi allazi la ilaha illa huwa, da bazansu ake rawa, kuma sun ba da gudunmawa kafin wani mawaƙi ya ba da gudunmawa. Ba wai ina ƙyashi da wani mawaƙi ko ina hasada, babu. Ni a Kannywood kowa ya sani ba da abokin faɗa, amma ina kiran Rahama Sadau, Ali Nuhu, yadda kuka samu kan gwamnatin Tinubu kuke tatsa, to ya kamata waɗannan mawaƙa da suka ba da gudunmawa kar ku nuna bambancin jama'iyya, ku jawo su, namu ne su ma. Idan ana irin wannan taron a gansa a high table, a kira sunansu ɗaya bayan ɗaya, kowa ya hau waƙar da yake alfahari da ita a duniya. Ina ga wannan ɗin zai ƙara mana martaba, zai ƙara muku martaba. Wannan shine takaitaccen kira da nake ga Rahama Sadau da Sarki Ali Nuhu. Idan magana ta ɓata muku rai ku yi haƙuri, kuma yaran ku kar su ga na yi magana ko don cin mutunci, ba cin mutunci ba ne, magana ce ta gaskiya. Yawanci idan aka taso harka ana manta mawaƙanmu na industry wanda suka kafa industry aka kafa ta da su. Yanzu for example zan baku, babu wani taro da Rara zai yi wanda bai kira tsofin mawaƙa ba, wanda bai kira tsofin artist ya taimaka musu ba, babu. So saboda haka ya kamata kuma ku yi koyi, idan mutum ya yi abu na gaskiya a faɗa, in mutum ya yi abu na rashin kirki ko na kuskure mu gaya masa don ya gyara. Wannan shine takaitaccen magana ta. Bisalam.